Idan Ibn Hazm uwarsa ba zina ta haife shi ba, don Allah ya amsa gayyatan nan. Idan malam ya isa, ya cika shi gaskiya malami ne, yana da magoya baya da suka yadda da maganganunsa, to da Allah kar ya ba su kunya, ya amsa wannan gayyatar muƙabala.
Wani dan biɗa shahararre irin su Ɗahir Bauchi, irin su Makari, irin su Maɗatai, bari zancen yaran gana su karnuka. A ce in rungumi ɗaya daga cikinsu ko in rungumi karuwa ya zama cilas sai na ɗaya, billahi illazi karuwa zan runguma. Da in rungumi dan biɗa gumma in rungumi karuwa dan asara.
To, alhamdulillahi wal abdulillah. Ka san Hausawa suka ce kowace kuciya ban gidansu take yi. Musulmi mai da'awan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ɗauko musulmi, amma musulmin yana bidi'a, bidi'ar a tunanin wanda ya faɗi magana, ba wai bidi'ar ta tabbata a sunna ba na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa wane ɗan bidi'a ne. Duk da kalmar cewa mutum ɗan bidi'a ta saba da karantarwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya kenan. Na biyu, tsarkake kanka cewa kai ne ahlus sunna, kai ne nagartacce, ta saba wa karantarwar Qur'ani. Allah yana faɗa Qur'ani cewa la tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku tsarkake kanku saboda Allah ya fi ku sanin mai tsoron Allah. Kai daga cikin dujalai a zatona, saboda mene? Saboda kana raba kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Na biyu, ka halatta a watsar da musulmi da baya ƙungiyarka na wahabiyya. Gaɓotari, irin wannan gaɓotarin mutum ɗiban ruwan magarba a lissafinsa ba ka bane. Abin da ya daidai da ra'ayinsa da fahimtansa da aƙidarsa fasida shine kawai, shine duk wanda ya saba ma wannan aƙidar na Muhammad bin Abdul Wahabi to dan bid'a ne, bal ma ba musulmi ne, kai jininsa ma ya halatta. Idan yana ganin kaman yayi girman garin jiki, bullukutete ne, to ku gaya masa, ku gaya masa fankan fankan ba ta kilishi. Sannan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi zama da wanda ba ma musulmi ba, ya yi mu'amala da shi. Kai ina ka samu wannan? Wata rana wani mafarauci ma wanda ba ma musulmi ba ne ya kashe damansa, ya yanka shi, sai ya zo yake ce yake muƙabala da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah sallama idan annabi annabin Allah ya tada wannan daman, me yake jayayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Na ɗaya kenan. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi bai ce masa a kai kafiri ne, baka san musulunci ba, baka san addini ba, ba zan yi mu'amala da kai ba, ba zan yi musu da kai ba, ba zan zauna da kai ba, ba zan yi magana da kai ba. Manzo Allah bai ce masa haka ba. Sai ya ce me kake so a yi? Shine wajadilhum billati hi ahsan. Nace za mu dawo kan aya. Kai jayayya da su ta kyautatawa, ba ta hayaniya ba da zage-zage da rashin kunya. Irin wannan ruɗanan fa mun iya, amma saboda abin da aka koya mana ladabi, muna bin ƙa'idan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da mutum zai gaya mana. Kuma wallahi tallahi da ganin ido na kasan tun da Allah ya ba taɓa tsoron ɗan adam ba. Ƙarya ne. Zan zo har garin da kake, zan biya kuɗin transport ɗina. Wallahi ku gaya masa. Idan kuma yana son a social media ne ayi, I'm ready. Amma ni na fi son ma mu je gaba da gaba, gani gashi. Idan aka yi kitabu wa sunna bai gamsu ba, to daga nan kuma sai a san matakin za a ɗauka. Sai a san matakin za a ɗauka. A Qur'ani ya ce wala subal lazina yad'una min dunillahi fa subul adwan bi ghairi ilmi. Masu bautan gunki ma karka zagi abin da suke bautatawa. Idan ka zage su ko ka zagi allolin da suke bautawa, zai jawo su ma su zagi Allah naka. Kai ina ka samu irin wannan Aqida na irin wannan da'awan, amma dai na tabbata ba na Annabi Muhammadu ba ne ko? Gaskiya a gidansu ya ɗauko, daga a cikin ajunsa ya iba, amma ba na manzon Allah, ba na Allah ba ne. Saboda haka wannan a taƙaice, dama na ci takaitacce ne, gayyata ce